الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Asabar, daren Lahadi. Yau muna 9 ga watan Jimadal Akhira, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, daidai da 23 ga watan 12 shekara ta 2023. Mun haɗu a wannan masallaci da ke lamba 3 KTC Layout da ke nan cikin unguwar Dosa a cikin garin Kaduna a tarayyar Najeriya, domin ci gaba da karatu a cikin littafin Al'arba'in Nawawiyya na babban malami Imamun Nawawi, Allah ta'ala ya ji kansa da rahama. Wannan kuma shine darasinmu na uku kenan muke ko? Wannan ne na uku? Na'am. Wannan shine darasinmu na uku daga farkon littafin zuwa yau. Muna cikin hadisi na biyu a wancan mako sai lokaci ya halinsa. Hadisin da malam ya ce an karɓo daga Umar radiyallahu anhu aidan qala, Sayyidina Umar ya ce bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, muna zaune tare da manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata garin shi, zata yaumin, wata rana, itsala alaina rajulun, sai wani mutum ya bullo a gare mu, ya bullo mana, shadidu bayadi thiyab, mai tsananin farin tufafi, shadidu sawadi sha'ari, mai tsananin bakin gashi, la yura alaihi atharu safar, ba a ganin wani alaman gajiya ko na wahalan tafiya a tare da shi, wala ya'rifuhu minna ahadun, kuma ba wani mutum ɗaya daga cikin wanda ya san shi, hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wa sallam, har sai da ya zauna zuwa ga inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, ya jingina gwiwoyinsa da nasa gwiwoyin, wa da kaffaihi ala fakhidaihi, ya daura tafukan hannunsa akan cinyoyinsa, wa qala, sai ya ce ya Muhammad, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhbirni anil Islam, ba ni labari me ake ce ma musulunci. Faƙala, sai manzo Allah faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce al-Islam, abinda ake nufi da musulunci, an tashhada an la ilaha illallah, ka shaida babu abin bauta bisa cancanta face Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ka tabbatar da cewa ka shaida cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rasulullahi, jakada ne na Allah. To anan ne lokaci ya kare mana, haka ne ko? Na'am. Za mu tashi inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi wa tuqimus salata, sannan ka tsaida sallah. Ina ma'ana ka tsaida sallah? Shine ka yi abubuwa guda biyu dangane da sallah. Na farko, ka yi ta akan lokacinta, ka yi ta akan lokacinta, don Allah ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lokaci Allah ya sa mata kuma ya wajabta lokacin, baya nufin ka jinkirta mishi. Inda Allah ya so ya ga dama sai ce in ka tashi da safe ka yi raka'a 17, tunda dama 17 muke na wajibai. Zai iya cewa kafin ka fita ofis ko kafin ka je kasuwa ko kan ka fita wurin harkokinka ka yi raka'a 17, ka je ka yi ta harkan gabanka. Sai Allah ya ce ba haka ba, ka yi mun biyu da asubahi, sanda kake tsananin jin bacci, ka miƙe ƙafa kana so ka more gari ya sanyi, sai a ce da kai as-salatu khairun minan nawm.
Sallah ta fi bacci alkhairi. Ka zaɓi alkhairi ko ka zaɓan ma kanka sharri. Za ka ci gaba da bacci ka zagwama a sharri, ko za ka taso ka amsa kiran Allah ka samu alkhairi? Sai ka fito ka tafi ofis ko ka tafi kasuwa, tana kai maka galibi da azahar nan ake cin kasuwa sosai. In ofis ne ka ci ƙarfin yinin, duk kusan ayyuka ka kusan gama su, ka ma gaji saboda ka yi aikin da ya kamata. In kasuwa ne zuwa azahar za ka ga ta ganiyan cinta kenan, ta ma fara ƙasa daga azahar. Kana cikin jin daɗi sai Allah ce ku zo ku yi sallah, ku bar kasuwan in gani imani za ku zaɓa ko a'a za ku zo ku yi min da'a. Haka la'asar, haka magariba, duk haka Allah yi su. Saboda Allah na so in an je alkiyama a nuna maka wannan mai da'a ne, duk sanda na ce zo yana zuwa, wancan bijirarre ne, ko na ce a zo a yi sallan ba a ganin shi. So da haka dan kaga wannan aljanna da'a yayi, wancan kuma duk azaban da ne masa shi ja ma kansa. To wannan shine abu na farko. A wurin Allah ce hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kiyaye sallah da sallah mafi ɗaukaka. Malamai suka ce ita ce sallan asubahi, wasu suka ce ita ce sallan la'asar. Wani a cikin wa tuqimus sala, tsayi da sallah, yin ta akan lokaci. Sannan na biyu, abin da in ka yi shi sannan ne ka tabbatar da wannan hadisin na ka tsayi da sallah, shine ka yi sallah yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, ba yanda ranka yake so ba. Ko ka yi akan lokaci kuma har yanzu kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, sai ka yi yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, dan shine malamin wannan al'ummar. Ba yanda za a yi ka iya gama makaranta ka fita da kwali mai kyau, ka samu sakamako mai kyau, kuma ce baka da malamin da ya koya ma, ba zai yi ba. To walillahi al-mathalul a'la, aljanna ita tafi dacewa da wannan. Allah ya aiko da littafi, sai ya aiko da malamin da zai koyar da littafi, kuma ya yi shekara 23 yana koyarwa. A cikin shekaru 23 nan an fasa mishi kai saboda ni da kai mu fahimci wannan addinin. A cikin shekara 23 nan makiya sun kore shi daga Maka, dole sai da ya koma Madina, addinin ba zai yi ba sai an ja gefe. A cikin shekara 23 nan an kashe makiyan shi don ya tabbatar da wannan addinin da ni da kai muke amfana da shi. An kashe su Hamza, an kashe su Mus'ab bin Umair, duk wurin tabbatar da wannan addini. To sannan yanzu ka zo ka ce ba za ka bi hanyarsa ba, kai ka san ba za a zauna lafiya ba, kai ka san ba za a zauna lafiya ba. To dole ka yi addini kamar yadda ka yi sallah kamar yadda ya koyar. Duk cikin ibadu da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam koyar da al'umma, babu ibadan da Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata lokaci mai yawa, ya bata dama da koyarwa mai yawa kamar sallah. Saboda ya koya wa mutane sallan tafiya, sallah akan abin hawa, sallan kasaru, sallan kaza, sallan gawa, sallan roƙon ruwa, sallan kisfewar hasken rana, sallah, sallah, sallah. Kai ko daga ganin yadda aka cuccusa sallah a rayuwar musulmi, kai ka san ba musulmin da zai wulaƙanta sallah kuma Allah shi ya ɗauke shi da daraja, ba zai yiwu ba. Ba yanda za ka wulaƙanta sallah kuma kai matsayi a wurin Allah, ba zai yiwu ba. To sai ka yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Ya koyar, ya nuna masa habbai, ya musu bayani yadda ake sallah. Kai ina ga kila na faɗa makon da ya wuce, duk wata ibada a ƙasa ake wahayinta, amma da za a ba da sallah sai da Allah ce ku gayyato shi ya hayo sama. Maganan ba ta ƙasa ba ce, sai ya zo senate. An banci magana? Sai ya hayo sama. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Haka Allah ya faɗa. Sura sukun da guda Allah ya sauka a Qur'ani ce suratul Isra'i, sallan da ta magana kan tafiyan dare da aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam da hawa da shi sama da aka yi da shi inda Sidratul Muntaha, aka shi can magaryan tuƙewa. A wannan tafiyan da mala'ika Jibril ya hau da shi, duk saman da suka je sai mala'iku sun nemi abu, sai mala'ika Jibril ya nemi a buɗe, sai su ce waye tare da kai? Saboda kai akan aike ka kai wahayi, mun san hanyar ka ne muna buɗewa, amma yau ka zo da baƙo, waye shi? Sai ce Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai mala'ikun sama ta ɗaya su ce har an aika ya zo, ma'ana kiyaman ta kusa.
Yanzu maganan kiyaman da ake har an zo wurin? Sai ce lallai wa qad ursil, an aika shi, ku ne ba ku sani ba, amma su na ƙasa sun san an aiko musu da manzo. Sai su buɗe, an aga suka je sama ta bakwai, akwai inda suka isa, mala'ika Jibril ya ce to ni kaina daga nan Allah bai da in wuce nan ba, kai kai gaba, ni ana aka taka mun burki. Abinda mala'ika Jibril ya gaya masa kenan. Allah ba da ce inda Sidratul Muntaha, sai da ya kai maƙaryan ƙurewa, daga shi sai al'arshin Allah. Allah subhanahu ta'ala ya ba shi salloli, ya ce ka je ka umurci al'ummanka su yi sallah guda 50 a tsaga fitowar rana zuwa faɗuwanta. Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓa ya amsa, yana dawa sama ta bakwai tadda Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa ya ce me aka baka na shari'a? Dan na san dole za a ba da umarni a yi wani abu, dan da umarni ake bambance nagari da na banza, da biyayya ake gane mutumin kirki da wanda ba na kirki ba. Annabi Musa ya ce me aka umarce ka da shi? Ya ce an umarce ni da salloli guda 50. Ya ce wallahi koma wurin Ubangijinka ka roƙi rangwame, al'ummanka ba za su yi 50 ɗin nan ba, ni na san mutane. Ya ga yadda ya ƙwaci mutane a hannun Fir'auna, yana yanka 'ya'yansu, yana kashe su, yana yanke hannun dama ya datsa kafan hagu saboda bala'i. Shi ya zo ya ƙwace shi a hannun saharatu Fir'aun, aka halaka Fir'auna a gabansa da komai. Kawai da bai je da mutane fa gabansu aka ƙwace su gaban Fir'auna, amma sun koma bautan gunki sun kyala Allah. Ya ce ni na san mutane ciki da bai, ba za su iya ba, za su yi mata waye, ƙarshe duk wuta za su je. Ka roƙi Allah ya rage maka don al'ummanka su iya. Ya koma ya roƙi Allah a rage, Allah subhanahu ta'ala ya sake rage adadin, ta dawo 45. Ya dawo, Annabi Musa ya sake tsaye da shi, ya ce nawa aka baka? Ce an rage bere. Ce koma. Bai gushe ba sai da aka dawo da salloli guda biyar ɗin nan da kuke gani. A biyar ɗin ma da aka bayar, Annabi Musa alaihi salam ya ce koma ka je ka sake roƙon Allah in zai yiwu a rage kar su kai biyar ɗin nan. Saboda Annabi Musa yana da experience na halayyar mutane. Shi yasa kuka ga a cikin Alƙur'ani babu annabin da ake yawan faɗan sunan shi kamar Annabi Musa, Annabi Isa da Annabi Ibrahim. Dukkan su akwai dalili. Annabi Musa mutanensa sun yi kama da ɗabi'an wannan mutanen namu da kuke gani, suna da kamanceceniya sosai a wurin hali da ɗabi'a. Shi yasa tun daga Bakara Allah ke ambatan shi, wa qala Musa liqaumihi inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara. Sai da Allah ya sauko izu 60 ya ce sufi Ibrahim wa Musa, saboda halayen duk kusan iri ɗaya ne. Sannan Annabi Ibrahim, saboda shi ne baban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ta tsatsan shi Annabi Ismail, ta tsatsan shi aka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sai ake kawo Annabi Ibrahim a matsayin alaƙan gidan da asalin tushen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito. Shi kuma Annabi Isa, saboda daga Annabi Isa ba wani annabi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa wa bashiran bi rasuli ya'ti min ba'd ismuhu Ahmad. Annabi Isa da kansa ya ce daga ni sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da zai zo. To Annabi Musa, saboda ƙaunar da yake ma wannan al'umma da yanda yake son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ko ma ka roƙa a rage biyar ɗin nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gaskiya ina jin kunyan Allah, tun daga 50 nake komawa, aka dinga ragewa, aka dinga ragewa, aka dinga ragewa, zan haƙuri da guda biyar ɗin nan in je ma mutane da shi, biyar dai kam ya kamata su yi shi. Shine Allah ta'ala ya shela da kansa ya ce guda biyar za ku yi, amma ladan guda 50 ɗin farko zan ba ku. La ilaha illallah. Wallahi hadisi ne ingantacce. Ku karanta Sifatu Salati, Sifatu Sala na Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin, ya kawo wannan a cikin babu fadlin sala, babu ne magana kan falalan sallah. Hadisi ne ingantacce lahiya lau. To wannan tsai da sallan na biyu shine ne mutum ya yi sa, ya yi sallan nan, ya yi ta yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar ai. Saboda bayan ya gama koya mana sallolin nan, sai da ya hau kan mimbari, saboda mimbari yana sama, kowa zai gan shi. Kuma mata ma da ke gidaje ba za su ce ai ba mu zuwa masallaci ba mu iya ba, ba haka ba ne. Kika iya sanin tsadan anko?
Kika san nawa ake sai da leshin cikandi, ki ce baki san yanda ake sallah ba, baki da uzuri a wurin Allah. Ya kai kika iya kasuwa, ko kika iya karatun boko, ko kika iya karatun kaza, ko kika san yanda ake kaza ake kaza, ai kasuwanci a mai da naira kaza ya koma dubu kaza, amma ki ce baki san sallah ba, Allah ba zai saurari wannan a matsayin uzuri. Jama'a muna tare? Na'am. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi ya sallah kan mimbari, sai ya ce masahabbai ne: "Sallu kama ra'aytumuni usalli", ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah. Me yasa ya ce haka? Saboda in baka yanda ya ce ba, to ba ruwan Allah da sallanka. Sallanka sai ta zo da stamp ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan Allah zai yadda cewa sallan original ce. Yanzu aka yi rubuta appointment data ne kawai ka je ma'aikata ka ce an baka? Ai ba zai yiwu ba. Sai ka ga akwai sa hannun wane ko sakatare kaza na gwamnatin tarayya ko kaza da stamp. In ba haka ba, takardar ka daidai take da takardar tsire da mai balangu akan titi. In dai ba wannan sa hannun, ba abu. To shi ita ma ibada, in dai ba shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki, to Allah ba zai amshe ta ba, invalid ce a wurin Allah. Jama'a kun gane ko? Kan mu wuce wannan, daga cikin abin da ya kamata mu kawo hadisin wani sahabi da ake ce masa, sahabbai sai da suka rinka ce masa musi'u salatuhu, amma asalin sunanta shine Khallad bin Rafi'. Khallad bin Rafi' sunansa kenan, sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma sai da sunansa ya koma mai lalata sallansa, mai munanta sallansa, har sunan shi sai da ya ɓace. Me yasa? Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune a masallaci, sai wannan sahabi mai daraja, sahabi fa, sahabi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce in za ku ciyar da dutsen Uhud ya zama gold, ku ciyar da shi don Allah. In sahabi zai ba da rabin lokan wake, Allah sai nashi ya fi matsayi a wurin Allah fiye da naka. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To da wannan shine Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaune, shigo yi sallah, amma sallan nashi a gurguje, irin sallan da kuke ce ma sharp sharp, ko wai yar faki ba yawa a sai zunubi ne. Ina ta ga lada Annabi bai amshe ta ba. Za ku gane dalilin da ya sa ba sai ladan sai zunubin ya fito. Da ya idar da sallah, zuwa ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Assalamu alayka ya Rasulullah, amincin Allah ya tabbata gare ka ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi: "Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh, irji' fa salli, ko ma ka je kai sallah, fa innaka lam tusalli, domin kai ba kai sallah ba." Amma a zahiri mu ne muka ga yayi sallah. So uku yana zuwa ya ma'annan sallallahu alaihi wasallam sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amsa sallaman shi, amma ya ce mai sallan ka bata yi ba, je kai sallah. A ƙarshe sai ce: "Wallazi ba'athaka bil haqq, ina rantsuwa da wanda ya aiko ka da gaskiya," shine Allah kenan ko, ya ce ban iya wata sallah ba in ba wannan da kaga ina yi ba. To daga nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bil mu'minina raufur rahim, shi fatan shi aje aljanna ne ba a halaka ba. Sai ya tashi sai ya koya mai sallah practically, ba kuma lokacin sallah ba ne ma, ba lokacin sallah ba ne. Yayi masa sallah ya gani, ya ce in kai ruku'u ka tabbatar ka natsu kai ruku'u, in kai kaza, ya ce ka gani, ka gani, eh. Ya ce law mitta alaiha, da ka mutu kana irin sallan da ba wannan da na koya ma ba, ma aflahta, ba za ka taɓa rabauta da aljanna ba. Law mitta alaiha ma aflaht. Hadisi ne ingantacce. Ku je ku karanta sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wa sallam min at-takbir ila at-taslim ka annaka taraha, na babban malamin hadisi na duk duniya, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ya ji kansa da rahama, ya kawo hadisin kuma ya inganta. Yace da ka mutu kana wancan sallan yar bige, kana kotan tsuntsaye, ya ce ba za ka rabauta ba. Duk sanda na karanta hadisin nan sai na tuna wani bawan Allah a wani wuri. Wata rana mahaifiyata ba ta da lafiya, mun je asibiti da ita, muna dawa kafin Allah ya mata rasuwa, sai ta ga wani abu da yake ya kasa yana siyarwa. Sai ta ce, "O, siyo min wancan abun, ina sha'awa." Da na je nan siya, shi kuma ya je yana sallah, sai ganna a gaban hajan shi. Da ya ɗago daga sujada ya hange ni, kuma yana ga ya daɗe ba kasuwa, sai ya tsammanin shi sai shi ɗaya gaya mai kamar ba zan iya jiran shi ba, zan tafi ne kawai. Sai mun haka.
Yan nan gefen goma goma ne, na nan biyar. Ya ce ba Allah, ka natsu ka sake sallah, kai sallar ka natsu, za mu jira ka. Duk da haka dai a ciccijan ya kai ta da ƙyar. Yana zuwa na ce mishi abin da Allah zai baka sujada ya fi wanda za ka samu a nan wurin. Sanda kai sujadan nan ta fi duniya da abin da ke cikinta. Wani na kabari tasbihi ɗaya ba zai iya ƙarawa ba, an tsaye da shi. Saboda haka ka inganta sallah, ka roƙi Allah wannan sallan da kuskure ciki ya amsa, Allah ya saka mai da alkhairi. To abin da nake so in ce shine wa tuqimus sala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka tsai da sallah. Anan mun fahimci tsai da sallah a babun faɗakarwa ne, amma maganar sallah sai an je an karanta fiqihu, sai an je wurin malaman fiqihu, su za su yi bayanin sharuɗan sallah da wajibanta da mustahabanta duk da sauransu. Jama'a mun fahimta ko? To wannan shine ma'ana wa tuqimus sala wa tu'tiyaz zakata, sannan ka bayar da zakka. Yanda wancan sallan mic nan bai ƙara da yawa ko? Eh, haka kuke? To Allah ya yafe muku. Yanda sallah aka sa mata sharaɗin ka yi ta ba yanda ranka ke so ba, yanda Allah da manzansa suka koyar, to ita ma zakka haka take. Jama'a mun fahimta me ake ce ma zakka? Zakka wani kaso ne da ake fitarwa a cikin wata dukiya keɓantacciya kuma a wani lokaci keɓantacce. Kun fahimta? Zakka wani kaso ne da ake fitar da shi a cikin wata dukiya keɓantacciya kuma a wani lokaci keɓantacce. Haka malamai suka faɗi. Me suke nufi? Wani kaso ne da ake fitarwa a cikin wata dukiya keɓantacciya, wani kaso, saboda ba duka dukiyan ake bayarwa ba, za ka ba da 1 over 40 ne. An fahimta? Ga a wani lokaci ga wata dukiya keɓantacciya. Dukiya keɓantacciya ita ce dukiyar da yawan ta kai na zakka. Duk dukiyar da yawanta bai kai na zakka ba, ba da ita musulunci ke magana ba, ba ruwan musulunci da ita. Kun fahimta? Nisabin yanzu na ga kai kusan miliyan 2 da wani abu. To duk wanda ke da ƙasa da wannan kuɗin ba da shi ake magana ba, shi ma miskini ne, a iya taimakon shi. Sannan a wani lokaci keɓantacce, saboda ba daga ka samu kuɗin ba ne za ka cire, sai kuɗin sun shekara. Da misali yau nisabin zakka 2,500,000, kana da su yau ɗin nan saura kwana 3 ka fitar da zakka, sai wani abu ya samu dukiyar sai ta dawo 2,100,000, ba za ka yi zakka ba, ya faɗi saboda bai kai nisabi ba. An fahimta? Kuma lokacin bai kai ba. To sannan abin da na manta shine kuma ana bayar da ita ne ga wasu mutane keɓantattu. Allah ya faɗe su a cikin Alƙur'ani a cikin suratul Tauba: innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alaiha wal duk Allah ya kawo su a cikin suratul Tauba. Ba kai ne zaka ce wani ba dan fatin mu ba ne, ba ruwana da shi. In ya shiga can Allah ya ce ka bashi, nashi ne ba naka ba ne. An gane? Ba kuma za ka ce zakka na 'yan kabilan mu kawai, 'yan yaran mu, 'yan garin mu kadai, ai 'yan tribe din mu. Ba tribalism a musulunci, ba racism a musulunci. Musulunci ba ruwan shi da kabilanci, musulunci ba ruwan shi da launin fata. Shi yasa Fir'auna balarabe ne, Allah ya masa azaba da ya saba mishi. Bilal bin Rabah sahabi ne, bakin fata, ɗan Afirka, da ya bi Allah sai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana jin tafiyar shi a gaban shi a gidan aljanna. Ashe kaga ba ruwan Allah da kabilanci. Bilal ba balarabe ba ne, dan aljanna ne. Fir'auna balarabe ne, dan wuta ne shi. Kaga ba ruwan Allah kenan. To wannan ita ce zakka. Sannan kuma zakka ka ba da ta yanda Allah yake so, ba yanda kake so ba. Dan wani sai zo sai samu envelope, sai ya gutsutsura, sai ya gutsutsura su har da mai 500 duk a cikin envelope. Sai ka ji an ce Alhaji wane ne ce a ba da zakka, sai ga ma mutum 500 ko 1000. Me zai mishi? Ana so ka ba da shi da kimar da Allah ya san ka mutunta wanda ka ba, ka mutunta abun, ka mutunta wanda ka ba. Sannan kuma Ka ji tsoron Allah a cikinta, dan daga cikin barazanar rashin fitar da zakka, Ƙur'ani ya nuna wanda suka yi zakka kusa da kafirai za su zauna a wuta, wanda ba sa yi yanda Allah yake so. To wannan shine abin da ake nufi wa tu'tiyar zakata, ka ba da zakka yanda Allah ya ce ka yi, a lokacin da Allah ya ce ka yi. Kuma wani saboda mugunta sai an zo ba da zakkan sai tarwatsa dukiyar. To wallahi wata ran ka tarwatsa, in Allah ya riƙe su a can ba za su dawo ba har sai an yi jana'izanka, sai dai wasu su karɓo ta matsayin magata ko su cinye ta a can, shikenan. Allah Hakim ne, an gane? To wannan yana cikin ba da zakka. Kuma abin da ake nufi da zakka shine tsarki. Wannan abin da ka fitar ɗin kamar abincin da ka ci ne mai kyau, yana ƙanshi da daɗi. In ka je ka duka a shadda mai fitan ɗoyi yake da shi da wari. Kaga kana fitar da wancan don jikinka ya samu lafiya. Yanzu da za ka kasa yin bayan gida, ciwo ma sai kama ka. To yanda ka ga in kai shadda, kai toilet, kana jin daɗi, ka cire datti, to haka zakka take da alaƙa da sauran dukiyarka. Ma dama baka cire ta ba, to kana nan tare da ƙamiya-miya da datti wanda ba tsarkin ma da Allah zai kalli dukiya. Jama'a, kuna ganewa? To tutiyar zakka wannan ita ce. Ba da ta kuma wannan sai a tambayi malaman fikihu. Amma nan abin da ake so, ka yarda Allah yana da iko a kanka da dukiyarka in dai kai musulmi ne. Eh, baka da freedom a wurin Allah sai wanda ya baka, so da shi ya halicce ka. Kuma in kana so ka gane cewa in baka yi ba Allah zai bala'in fushi da kai, ka kalla ka gani idan ka haifi ɗa, tun sanda mahaifiyarsa take da ciki ake zuwa antenatal, kai kake biya, kai kake kaita. Ana cewa ga EDD, expected date of delivery, za ka fara siyan delivery items. Wani ma ya ce kai, ya kamata ta haihu a Dubai ne, akwai professionals. Wai kana tattalin ɗan nan ne ba. Duk wannan wahalar tattali kake wa a sami yaron nan ya zo healthy, akwai lafiya tare da shi. Ɗan nan ya taso, yana zuwa yana kai shekara 2.5, 3, za ka fara tunanin Montessori, wata makaranta za ka sasa, wani makaranta zai samu standard and qualitative education. Shi ne tunaninka, ya za a yi ya zo ya achieving a rayuwarsa tun yana ɗan shekara 3. Wai kana planning shekara 20 da wani abu, kila ma shekara 8 zai rasu, Allah kaɗai ya sani. Amma za ka yi, ba ka da tabbas, amma kana ƙoƙari. Yana nursery za ka yi masa hidima, in ya tafi primary wata hidimar ce, yana zuwa secondary za ka fara tunani za a iya samu asalin requirement inda ake buƙata ya je university. Wai ma wace university ya kamata yi, wani course ya kamata ya karanta, ne marketable course da ya kamata ya karanta. Ko ba fa kai ne Allah ba, amma duk wannan plan ɗinka ne. Ka kaddara duk da ya gama wannan, kawai sai da ya samu ya gama, ya shiga aiki, ya shiga labor market, ya zama successful, ya samu kasuwa, yana ganiyar samun kuɗi, sai ce, "Dad, kana takura mun, gaskiya ni ba komai zan ma ba." Da za ka ji a ranka? Hawan jini sai kashe mutum. Eh, hawan jini sai kashe mutum. To ka kaddara Allah da ya halicce ka ba haihuwarka ba, ya samar da kai daga rashi, iskan shi, ruwan shi, ƙasan shi, abin shan shi, lafiyan shi ne a jikinka, ganin da ke jikinka shi ya baka, ba su ya kai ba dan ba za ka iya siya ba. Yau iskan da kake sha, ko da oxygen ne aka ce ka rinka siya, wallahi makabartan mu sai ya cika da jama'a, saboda ba ka iya siya ba. Kuɗin in aka yi valuing ɗin iska ba za ka iya biya ba, za ka iya ba. To yanzu ka kaddara kai ɗin Allah ne fa ya raine ka fa. Eh, alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa fa ja'ala minhu zawjayn adh-dhakara wal untha. Haka Allah ya faɗa. Sai yanzu ka ce, "Allah, gaskiya ni kuɗi na nawa ne, abin da kai ka ce in fitar ɗin ba haka zan yi ba." Kai kana ga za a zauna lafiya? Ba za a zauna lafiya ba. To tutiyar zakata, ka ba da zakka, ka ba Allah haƙƙin shi, ba naka ba ne. Allah sallallahu ya ce to khadhu min agniyaihim ne wa turaddu ila fuqara'ihim. Ba Allah zai amfana da shi ba. Waɗanda ‘yan uwanka ne, waɗanda Allah ya sa arzikinsu a jikinka, ya ce ka fitar da nasu kamar yadda na baka naka. In ka ce ma Allah ba zan yi ba, to shi ma san shi ya san da zai yi da kai. An fahimci magana? To wannan shi ne. Allah ka ba mu iko.
Wata sumu Ramadan, sannan ka azumci watan Ramadan. Menene azumi? Kamewa daga zuwa faduwar rana, kamewa daga ci da sha da jima'i da duk abin da zai iya zama a makwafinsu, duk abin da zai iya zama a makwafinsu, daga min tulu'il fajri ila ghurubi shams, daga fitowar alfijir zuwa faduwar rana, bi niyyatil ibada, da niyyan cewa Allah kake mabauta. Kar ka zo kana gauro tuzuru mai kwanan shago, gari ya zafi har 3:30 baka karya ba, Allah ya tsare. Sai an tafi an tafi, rana za ta faɗi ba labari, ka ce kai to ko dai azumi nake, in ba niyya ka ji mu aboki na, Allah ya baka mata ta gari. An fahimta? Yawa, da niyyan ibada tun a farko. To wannan shine azumi, kamewa. Abin da muke nufi, ka kame da nufin Allah kake bauta ma, kuma ka yarda cewa Allah ne ce ka yi. Shine wata sumu Ramadan, ka azumci Ramadan. Wata suma Ramadan, ka azumci Ramadan, ka yarda wannan abun Allah ya ce ka yi, kuma anta muhtasib, kana tsammanin Allah zai baka lada, kana jiran ladan wurin Allah. To yanzu ka tsayi da azumin Ramadan. Wata hujjal bait, sannan ka ziyarci ɗakin Allah, ka ziyarci ɗakin Allah. Amma shi wannan da yake Allah mai rahama ne, duk waɗancan abin da aka faɗa na baya sun fi sauƙin samuwa fiye da na ƙarshen. Sai Allah sallallahu alaihi wasallam ya sharaɗe ce in istata'ta ilaihi sabila, idan ka samu ikon haka. Saboda ka iya cewa kila majoritin musulmi ba za su taɓa yin aikin hajji ba har su mutu, kuma za su aljanna. Allah ya sani wasu ba za su zo ba, saboda da aikin hajji da umara gayyata ne, invitation ne Allah ke aika ma waɗanda yake son ganin su ya ce su zo. Kun fahimci magana? Gayyata ne Allah yake yi. Wannan shekarar wane zai zo, wallahi ko bai da tsinken sharan tsintsiya sai ka gan shi a harami, dan Allah ya kira shi. Min kulli fajjin amik, haka Qur'ani ya faɗa. Ta kowane kwararo da kwazazzago na duniya sai ka ga an taho an zo, saboda Allah ne ke yin mitin a shekara sau ɗaya da wasu bayi ke ɓantattu. Menene mitin ɗin? Rana Arafa ce, wanda Allah kan ce ya ma mala'iku alfahari, abinda ba shi ke ce ma bugun ƙirji. Allah ya ce ma mala'iku waɗannan suwaye a filin nan, kuma ya fi sanin suwaye. Sai bayinka ne ce me ya rabo su da gidajensu? Ce sun zo ne don su bauta ma, filin Arafa ce. Me suke nema? Suka ce Allah aljanna ta kawo su nan. Ya ce to ku shaida ni ɗin nan na gafarta ma duk wanda ke tsaye a wurin daga yau dan aljanna ne shi. Gayyata ce Allah ke yi. To wallahi alazim malam, akwai wanda kwata-kwata bai ƙauna ya je aikin hajji a rayuwar shi, kuma ba bai da kuɗin ba ne. Suna nan da yawa, suna nan da yawa, da yawa. Wasu da kullum mu mun ji su, mutum takwas su je, mutum 10 su je, duk shi ne tura su. Ma shi ya zai je sa kyalle, farin kyalle, yana zagaye wuri ba kaya a jikin shi. Kaga shi ɗayan halaka tunanin ko ya manta da ruwan jini aka haife shi, da ɗiwa da yaɗi a jikin shi. Ruwa ma ba zai iya taɓa jikin shi ba, da famfas aka katse ka, aka goge jikinka da tawul, saboda ruwa ya taɓa jikinka wannan lokacin ma mutuwa za ka iya yi. To ana tuna maka akwai ran da kuma za a nannaɗe ka a kyallan ne, duk status ɗinka, duk irin profile ɗinka, kabari za ka kwanta. Sai me? Nan za ka dawo. Thumma ilaina iyabahum, sai ka kwanta. Wannan wai in fa mutum ya samu gatan ma mai jana'izan ne, wata dabba bata cinye shi ba, jirgin sama bai tarwatse da naman mutum ba. Wannan wanda ya samu gata ne har aka yi mai wanka, aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza. To aikin hajji ka yarda Allah ne ce ai, shi ne abu na farko. Na biyu, in ka samu dama, kar kai kanka rowa, kar kai kanka rowa. In kana so ka samu ƙarin arzikin duniya ma, ka yi rinka yawan zuwa umara da aikin hajji. Haka Allah sallallahu alaihi ya faɗa, tabi'ul Hajj wal umara, ku rinka yawan bibiyan aikin hajji bayan aikin hajji, umara bayan umara. Fa innahuma, ya ce domin su waɗannan guda biyun, yanfiyanil faqr wa dhunub, suna kore ma mutum talauci, suna kore masa zunubansa. Ana gafarta zunubai, ana ƙara mutum kuɗi. Kuma ka tambayi duk wanda ke zuwa, zai gaya maka yadda arzikinsa yake ƙaruwa in dai ya je don Allah. In ya je don wata manufa, wannan daban.
Amma duk wanda ya je don Allah, sai ya ga abin da Allah zai masa na alkhairi. Jama'a, mun gane wannan ko? Shine ce da aikin hajji idan ka samu iko. Qala, bayan wannan sai mala'ika Jibril ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama: "Sadaqta, kayi gaskiya." Sayyidina Umar ya ce: "Fa ajibna lahu", sai muka yi mamakin wannan mai tambaya, yas'aluhu, yana tambayarsa don ya samu ilimi, wa yusaddiquhu, amma kuma yana gaskata shi a lokaci guda. Faqal, haka ne ko? Qala, sai ya ce: "Akhbirni anil iman", to ka bani labarin imani, me ake nufi da imani? Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da shi: "An tu'mina billahi", ma'anan imani shine kai imani da Allah. To a nan kafin mu shiga ya kamata mu fahimci wani abu. A can ya ce: "Akhbirni anil islam", ba ni labari game da musulunci. Yanzu kuma ya ce: "Akhbirni anil iman", ba ni labari game da imani. To akwai bambanci ne tsakanin musulunci da imani? Eh, akwai. Ba dukkan musulmi ne mumini ba, kamar yadda annabawa ba dukkan annabi ne manzo ba, amma duk manzo annabi ne. Kun gane magana? Misali, a sojoji ai ba kowa ne general ba, amma duk general soja ne. Kila za ku fahimta haka. Kun gane? Akwai sojoji, amma ba dukkan soja ne general ba. Amma in dai mutum general ne, to dole shi soja ne. Na tabbatar ko haka ne misalin, kun gane abin da nake nufi. Abin daraja ne bayan daraja. To duk wanda ya shaida ga waɗannan abubuwan da muka gama faɗi yanzu, musulmi ne shi, musulmi ne shi. In ya tabbatar da waɗannan abin da muka faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta ka zubar da jinin shi. Ba za ka zubar da jinin shi ba. Duk irin sabon Allah da yake, ba za ka kashe shi ba, sai dai ya kashe rai, sai dai da haƙƙin Allah. Sannan na biyu, ɗan uwanka ne. Duk yadda za ga ya lalace, inda ya cika waɗannan sharuɗan, ɗan uwanka ne a musulunci, ba yanda ka iya, haka nan za ka tafi da shi, hannunka ba zai riɓe ba, ka yanke ka yar da shi. Kun fahimci magana? To sai imani. Shi kuma imani, idan aka ce musulunci, dukkan ayyuka wanda suke a sarari kake iya gani. Ku kalli waɗannan abin da muka faɗa guda biyar ɗin nan, wasu ibadu ne na fili, duk da yinsa ana ganewa. Duk wanda ya ce la ilaha illallah, an san ya furta kalmar shahada. Duk wanda ya ce Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, za a ji, za a gane shi da musulunci, a aikace an ga ya musulunci. Sannan abu na uku, duk wanda aka ga ya sallah, an san musulmi ne, a fili ake ganewa. Wanda aka ga ya ba da zakka, an san musulmi ne, a fili za a gane shi. Wanda aka ga an yi azumi tare da shi, an yi buɗe baki tare da shi, an san musulmi ne, a fili ake gane shi. Wanda aka ji aka gan shi a aikin hajji, an tabbatar musulmi ne shi. Wannan musulunci ayyuka ne wanda suke na zahirance a fili, wanda ake su da gabbai ana ganin su, su da gabbai ake su, kowa na gani. To amma wannan tambayan ta biyu da yi, fa akhbirni anil iman, ba ni labari game da imani, su kuma waɗannan suna da tsada fiye da waɗancan, saboda duk abin da yanzu za ku ji za mu karanta duka da zuciya ake yin su, ba da gabbai ake yi ba. Don haka ba za ka iya gane mai gaskiyarsa ba sai dai Allah. Duk abin da ke zuciya, Allah ne kaɗai alimin bi zati sudur, shi kaɗai ke sanin duk abin da ke zuciya, fahimce shi. To amma shi yasa suke da tsada. Kuma bari ku ji, duk wanda kuka gani a aljanna ya cika waɗannan shidan da yanzu za mu je su. Duk wanda ka gani a gidan wutar alkiyama, Allah ka tsare muka tsare dukkan musulmi, to ya samu tangarɗa da wasu ko wani daga cikin guda shidan nan. Shine sai yake cewa da shi a al'imanu an tu'mina billahi, ka yi imani da Allah. Mun faɗi ma'anar imani da Allah tun a wurin kalmar shahada ko? Ka yadda da samuwarsa, ka yadda zuciyarka ta natsu da shi, shi ke samar da halitta, shi ke juya ta, shi ke azurtawa, shi ke kashewa, shi zai sake rayawa, kuma shi kaɗai ya cancanta a bauta mishi. Kuma yana da aikace-aikacen da shi kaɗai yake, kamar saukar da ruwan sama ba tarayyan wani, kamar hasken rana, fito da rana da faɗuwanta, shi kaɗai ke yi, ba wani mai taya shi ko wani wanda ke da wani stakeholder a cikin wannan, babu shi. To wannan shi ne an tu'mina billahi, mun yi shi a baya. Wa mala'ikatihi, sannan kai imani da mala'ikun Allah.
Ina ma'ana kai imani da mala'ikun Allah? Ka yarda akwai wasu halittu sunansu mala'iku, an halicce su daga haske. Kun fahimci magana? An halicce su daga haske, kuma Allah ya halicce su domin wasu manufofi na ayyuka da suke masa. Ya keɓe wasu daga cikinsu da ayyukan da bai keɓance wasu ba, kamar yadda mu ma a cikin mutane an keɓance manzanni, an ba su ayyukan da ba a ba wanda ba annabi ba ne shi, ba manzo ba ne shi. Akwai guda 10 daga ciki da malamai suke cewa ya kamata duk musulmi ya iya sanin sunayensu da ayyukansu, amma dai a taƙaice abin da za mu ɗauka, suna da ayyuka. Akwai wanda aka ba shi kwatan gaba ɗaya, wanda ke kwamandansu gaba ɗaya, shi Allah ya ce rinka yin ɗauke ɗauko saƙo na wahayi. In aka ce wahayi shine al'ilanu bi sur'a, sanar da wani abu cikin gaggawa, cikin sauri. To akwai wanda ake ɗaura mai wannan isar da saƙo ɗin, shine mala'ika Jibril. Darajar shi ya ɗara dukkan sauran mala'iku gaba ɗaya. Allah ya yabe shi, ya ce muta'in thumma amin, ya ce nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzirin. Wanda ya mala'iku butulci ana iya cewa yayi laifi, amma duk wanda ya ce bai san mala'ika Jibril to shi ya kafirta. Allah ta'ala ya fara ce man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa Jibril wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Qarara Allah ya ce duk wanda bai san mala'ika Jibril da Mika'il kafiri ne shi. Akwai mala'ikan da aka bashi busan ƙaho, shine Israfil, mala'ika Isra'il zai busa a cikin ƙaho. Shi aikinsa kenan da Allah ya ɗora masa, kuma sai ra alƙiyama zai. Allah ya ce fa inna ma hiya zajratun wahida fa idahum bisahira. Wani wurin yawma menene tarjufur rajifa tatba'uha radifa, busa na farko da na biyu, yanda wasu malaman tafsiri suka fassara. To don haka waɗannan mala'iku Allah ya halicce su, daga cikin ɗabi'unsu ba sa gajiyawa, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Allah ce suna tsarkake Allah, suna masa tasbihi dare da rana, kuma ba sa gajiya. Mun fahimci wannan. Sannan kuma Allah ba su ƙarfin da sun fi ƙarfin duk wani abu da yake sa su su yi. Dan ya faɗi wuta ce alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah. Su suna da isma, ba sa zunubi, ko ɗaya mala'ika bai zunubi. Saboda haka yana da protection daga abin da duk zai iya sa sa zunubi. Sannan daga ciki Allah ta'ala ya kaddara musu su rinka kamanceceniya, su rinka yin kama da wasu abubuwa, amma duk abin da mala'ika zai kama da shi, wannan abin yakan zabto mai tsafta ne, ba mummuna ba. Mala'ika bai zuwa da siffa na ban tsoro, amma yana zuwa da siffa ta mutane. Ta yi kila ma yau ka haɗu da shi kai mai sallama baka san shi ba ne, duk yana faruwa. Hadisai sun tabbatar da wannan. Za mu faɗi guda biyu daga ciki. Na farko, akwai mutumin da ya tashi zai kai ma wasu ziyara a wani gari, sai Allah ya sa mala'ika ya zo ya tsare shi a hanya da siffar mutum. Annabi sallallahu alaihi ya faɗi wannan, ya ce da shi ina zuwa? Ya ce zan je wannan garin ne da kake gani a gabana, zan je in shiga. Ya ce me za ka yi? Ya ce zan ziyarci wani ne. Ya ce kana da wani abu ne da za ka samu a wurin shi, ko za ka samu ɗan nakashin miya? Ya ce a'a, ba wani abu, kawai dai ina son shi ne don Allah, daga ina son ziyarce shi domin Allah. Hadisin Imamu Muslim. Sai ya ce to ni mala'ika ne da Allah ya turo ne, ya ce in gaya maka yana son ka kuma ya maka gafara. Daga nan kuma ya neme shi ya rasa. Wannan ya tabbata, hadisi ne ingantacce. Sannan na biyu, mala'ika Jibril yana zuwa da siffar wani sahabi, ana kiransa da suna Dihyatul Kalbi, yana zuwa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ma gashi mun karanta ittala alaina rajulun, amma ƙarshe ce mala'ika ne. Ga ma sha hadisi ce kamata ma mu ba da misali. Ya ce mutum ya bullo mana mai farin tufafi, kaga bai ce da kazanta a jikin shi ba ko mummuna, duk wanda ya siffanta shi kai ka san kyakkyawan mutum ne. To a ƙarshe zai ce kuma mala'ika Jibril. To ana so ka yarda da wannan, akwai waɗannan mala'ikun kuma ka yarda. Allah ya taimake mu. Sannan sai ya ce wa kutubihi, da littattafansa. Wato shi wannan hadisin ko darasi 10 za mu yi kafin mu wuce shi, duk littafin nan ba hadisin da ya kai wannan daraja. Shi yasa kuka ga ina ta bin shi a hankali, ba na sauri, saboda in mutum ya fahimci message ɗin da ke cikin wannan hadisin, ya fahimci saƙon da ke cikin wannan hadisin, to rashin sanin gaibu ne kawai zai sa in ka gan shi ba za ka ce mai sannu ɗan aljanna ba. Kun gane magana?
Saboda duk abin da duk qualification ɗin da Allah ce idan an samu za a shiga aljanna, to wannan hadisin ya tara su. Shi yasa nake so mu fahimce shi da kyau, dan dama duk abin da yasa muke yawace yawacen mu nemo ilimin mai kaza, aljannan ake nema. To wannan hadisin ya tattara abubuwan da suke kai mutum gidan aljanna. Kuma duk wanda ya cika sharuɗan da ke cikin hadisin nan, ko ya mutu yana sabon Allah, sai dai kai shiru a kan shi, ba ka ce masa ɗan wuta ba, in ba bitta'ayin aya ce ta sauka ta ce wani ɗan wuta ba, ko hadisi manzo Allah sallallahu alaihi ce wani ɗan wuta ne, ba za ka yi ce ma mutum ɗan wuta ba inda ya cika abin da ke cikin wannan hadisin. Bal abin da aka fi fatan masa shine ɗan aljanna ne shi. Jama'a, kun fahimta? To shi yasa nake so mu fahimci hadisin, ba wai mai karatun fari da baki mu wuce ba, mu samu abin da ake so mu imani da shi a hadisin mu riƙe shi. Ina so in gaya muku cewa Sheikh Abdulaziz ibn Bazin, Allah ya ji kan Malam Abdulaziz bin Baz da rahama, shine mufti am na ƙasar Saudiya. Mufti am shi ke yin fatawa, duk fatawar da za a duniya ƙarshe in ta rikice gaban shi za a zo ajiye ta, abin da ya faɗa shine final. Shine mufti am, har ya rasu yana kan wannan kujerar. To ya ɗauki shekara 21 yana koyar da littafin al'usulul thalatha da kuka sani. Al'usulul thalatha wannan da ake ma yara islamiyya, shekara 21 yana koyar da shi, every week ake yin karatun. Ya ce ya yi shekara 21 bai taɓa fashi na wannan majalisin ba sai sau biyu kaɗai. Ya ce ya san sau biyu kawai ya fashi. Na farko, ranar da mahaifiyarsa ta rasu, abubuwa sun masa yawa, ya kasa samun lokacin da zai koyar, bai iya zama ba. Na biyu, ya ce ya manta dalilin, amma da ya san ya taɓa yin fashi bayan wannan. To me yasa ba a gama littafin ba ne? An gama. Da an gama sai ce, da an ce wani littafi ne na gaba ya Sheikh, sai ce al'usulul thalatha, shi za a maimaita. Ya keɓe misali kamar ran Asabar ɗin nan, shi kawai ake koyarwa sai dai shekara 21. Wata rana ce, na san za ku yi mamakin dalilin da ya sa muke ta maimaita shi. Suka ce ƙwarai kuwa. Ya ce to kun ga wannan al'usulul thalatha littafi ne da duk irin tauhidin da ake so in ka same shi zaka aljanna yana cikinsa cikin sauƙi. Babu littafin tauhidin da ya sauƙaƙe abinda in aka koya ma musulmi ya san shi ya riƙe, ana sa ran zai je aljanna kamar al'usulul thalatha. Kuma wannan hadisin da muke faɗa yana cikinsa. Jama'a, kun fahimta? Ya ce shi littafin nan ba ana so ba ne a bar shi a cikin wai fyalle haka na littafi, a'a. Ya ce ana so ne ya zanto a ƙirjin musulmi ya fahimce shi, ba wai yana rubuce a littafi ba. Ya ce kuma ana so musulmi ya imani da abin da ke ciki har a rufe shi a kabari. Daga ran da aka rufe ka, kayi imani da abin da ke cikin littafin nan, saboda duk abin da Allah ke so a je aljanna da shi yana ciki, ya ce to ka tsira. To shi yasa nake so shi ma wannan hadisin mu je masa a hankali, mu fahimce shi. Daga nan ya so sauran ma musu fijo, in ji wani ba Allah ne yana da ɗan tafin hankali, ya ce in ka ban zan yi fijo, ma'ana nan fita a guje. To ma mun gama hadisin ma iya rakitawa, tunda dama alkawari na da ku a masallacin nan mu gama wannan littafin ne, da mun gama zan ma annabi salati sai mu ban kwana da ku. Allah ya sa mu dace. Wa kutubihi, da littattafansa. Menene imani da littattafai? Ka yarda akwai wasu littattafai da Allah ya saukar daga sama, wasu mun san su, wasu ba mu san su ba. Mun san guda huɗu wanda suka zo a Qur'ani da hadisi. Akwai Zabura, akwai Attaura, akwai Zabura, akwai Injila, akwai Alqur'an. Waɗannan sun zo a Qur'ani, mun san sunansu, mun yarda da su. Akwai wasu da an saukar da su ba mu san sunansu ba, amma wajibinmu ne mun yi imani da shi, tunda Annabi sallallahu alaihi ya ce akwai su, to mun yarda da su, shikenan. Sannan daga cikin imani da littafai shine ka yarda cewa na ƙarshen nan da ya zo, Alƙur'ani, ya shafe sauran gaba ɗaya a babin hukunci. Saboda haka yanzu ba za a ɗauki Bible a aiki da shi ba, saboda kafin Ƙur'ani aka yi aiki da shi. Yanzu da Ƙur'ani ya zo ya shafe shi, shi ya tabbata. Shi yasa daga cikin sunayen Allah sallallahu alaihi ke ce masa Mahi, Almahi, shine mahi, mai sharewa, yana share duk wata shari'a, duk wani annabi, duk wata doka, duk wani abu kafin shi. Da zuwan shi sauran sun zama invalid, sun tafi, an gama da su. Jama'a, mun fahimta ko? To ka yarda da wannan, kuma ka yarda yanda Annabi sallallahu alaihi yake da fifiko akan sauran annabawa da manzanni, littafin shi ma yana da fifiko akan sauran littattafai. Wannan shine imani da littafai. Mu wuce haka nan.
Wa rusulihi, da jakadu. Me jakadu? Messengers, 'yan saƙo da Allah ya rinka aikowa. An aiko wasu, su ma kamar na littafi mun san sunan wasu daga ciki, har ma mun rinka sa ma 'ya'yanmu sunayensu saboda ƙaunar da muke musu. Wasu kuma ba mu san su ba, amma mun yadda akwai su, saboda mun ji Allah ta'ala ce rusulan mubashirin wa munzirin. Sannan ya ce minhum man qasasna alaik wa minhum man lam naqsus alaik. Daga cikin su akwai wanda mun baka labarin su, akwai guda 25 duk sun zo a cikin Alqur'ani. Guda 25 cas sun zo a Qur'ani, su Annabi Musa, su Annabi Isa, su Annabi Yunus, su Annabi Yusuf, dukkanin su ga duk gidajen mu ma suna saboda muna ƙaunar su. To mun yadda da su, mun sakankanci, mun yadda jakadu ne na Allah. Sannan su ma mu yadda zuwan Annabi sallallahu alaihi ya tsayi da dokansu gaba ɗaya sai tashi. Ina fata mun gane, zuwan shari'arsa ta tafiyar da shari'o'insu. Don haka in dai addini ne, to da na Annabi sallallahu alaihi ake, saboda nashi ya tattaru dukkan nasu, kuma shi ne na ƙarshe. Don haka nashi ya zama final, riko da nashi shine cinyewa. Wannan shine imani da manzanni. Kuma mu yadda Allah zai dawo da sura alkiyama, kuma mu yadda suna da isma, shine ne Allah ya kare su, su ba za su rinka yin zunubai ba. Shi yasa ma aka ba su saƙon saboda su zamto leaders by example, yanda za a gansu a koya daga gare su. In zai zamto da tawaya tare da su, to kaga zai zamto saƙon ma kenan. To sai Allah ya kare su da ya zamto saƙon su saƙo ne wanda yake optimal. Allah ya taimake mu. Wal yawmil akhir, da rana ta ƙarshe. Ka yarda akwai wata rana, yadda kake ganin ranar nan tana fitowa ta faɗi, ta fito ta faɗi, wata rana tana fitowa sai ka ji an ce jana'izan wani ƙarfe 11, kan ta faɗi ya faɗi. Wani kuma ka ji ana da safe ƙarfe 7 akwai jana'iza masallaci, kaga ta tafi kan ta zo shi ya tafi. To yanda take ta mana ɗauki ɗaiɗai ɗin nan, ɗauki ɗaiɗai, ɗauki ɗaiɗai, dole ko ba a gaya ma ko annabi bai zo ba, dole kai tunanin wai to me ƙarshen lamarin zai faru, me zai faru a ƙarshe, don wani abu zai zo ya faru kenan. To abin da zai faru ɗin shine yau mai qumun nasu li rabbil alamin, ranar da za a tada mutane tsirara tsirara, ba kaya a jikinsu, hufatan, ba takalmi a kafansu, ba kaya, gurlan, kaciya ma da aka yi musu ta koma yadda take. Saboda an yi ma wancan ne don kai tsafta wurin tsarki, kai ibada. Yanzu ba sauran ibada, in kai kai ma kanka, yanzu sakamako za a yi ma. Jama'a kun gane? To wannan su ne Allah ke nufi imani da rana ta ƙarshe. Kuma rana ce wanda kafin ta zo babu kamanta, in ta zo ba za a ƙara kamanta ba. A wannan ranar wasu za su rabauta, wasu za su yi asara. Allah ka samu ne masu rabauta. To ita ce rana ta ƙarshe, ita ce alkiyama. Kuma ita ma saboda ka gane ba abun wasa ba ne, Allah ya ta raɗa mata suna iri daban-daban a cikin ƙur'ani, suna kala daban-daban, kuma kowane suna yana baka different message ne. Kowane suna, yawmu tagabun, ranar kamunga, as-sa'a, Allah ce wa sa'atu adha wa amar, alqiyama, wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. Haka Allah ya ta sa mata sunaye daban-daban saboda ka gane kai al'amarin ranar nan ku tashi ku yi aiki, al'amarin ranar nan ku ji tsoron Allah, al'amarin ranar nan ku tsaya inda Allah yake so, shine yawmul akhir. Allah ya ce yawma taran nasa sukara, idan ta zo a ranar za ka ga mutane suna cikin maye, yadda ka san ɗan giya wanda ya sha gulda, haka za ga mutane. Allah ce wa mahum bi sukara, kuma fa ba sun sha kayan maye ba ne, ba giya ko shamisho suka sha ba, ba su sha komai ba. Walakin na azaballahi shadid, ni Allah ne nake gwada musu ba sa'an su ba ne, ni azaba na ne tsanani, da nagarin da na banzan duk suna ɗanɗanawa. Sai Allah ta'ala ce yawma tada'u kullu murdi'atin amma arda'at. Mai shayarwa mace za ga ta cizge yaro a nonanta, ta yi jifa da shi, ta danna da gudu. Wa tara kullu zati hamlin hamlaha, mai ciki za ta haifi ɗan ko ta barinsa, take ɗan za ta yi ta tsinke shi ta gudu ta bar shi a wurin. Wallahi ai da Allah ya zo sura cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'a, kai da jin zalzala ka san ba maganar wasa ake ba. Ku ji tsoron Allah, girgiza na ranar alkiyama shay'un Ni Allah ina gaya muku wani abu ne azim, mai girma. Idan Allah da shi ne mai girma ya ce wani abu na da girma, ya kake tunanin girman shi? Shi fa shi ne mai girman, wa huwa al-aliyyul azim. Shi ne mai girman kuma ya ce wannan abu na da girma. Malam, ko ka yadda ko kakka yadda, wallahi kai imani shine zaman lafiyarka. To kiyaman nan kar ka cuci kowa, kar ka cuci kowa, kar ka cuci kowa. Dan ranan da lada da zunubi ake transaction, ciniki da lada da zunubi ake yi. Kawai waye zo da lada, waye zo da zunubi, shi ake magana. Wanda ya zo da lada zai tsira, wanda ya zo da zunubi zai halaka. Faminhum shaqiyyun wa sa'id, haka Allah ya faɗa. To shi yasa ake so ka santa, ka san tana zuwa, ka san tana zuwa. Yanzu kai koronan nan kawai da ta zo ta kulle kowa, ta karya komai, ta fatattaki duk wani mai iyawa fa. Sanda ake farkon corona nan, na kalli WHO, World Health Organization da ake da su, shugaban gaba ɗaya wani ɗan ƙasan Indiya nan, ban san ko shi ne ba har yanzu. An mai tambaya, ni na kalli live streaming ɗinsu, ya ce wallahi ba su ma san me za su yi ba yanzu, su kansu kwakwalwarsu ta cushe, kuma suna da kuɗi sama da dala biliyan 50 na Amurka account ɗinsu, amma ba su ma sanya za su yi ba. Abin da ya faɗa kenan, ya ce su ba su ma san ta ina za su ɓullo ba, kawai sai dai su ba jama'a shawara, amma abin ya fi ƙarfin hankalinsu. A zuciya na ce kaɗan ka gani, kiyama in ta zo za ka ga watsewan tunani. Wasa'atu adha wa amar, haka Allah ya ce. In kiyama ta zo kowa basirarsa ɗoshewa take. To da ka yadda da ita, sai Allah ya taimake ka. Wato mina bil qadari, sannan kai imani da kaddara, shine abin da Allah ya so shi yake faruwa a lokacin da ya so, kuma gwargwadon yadda Allah subhanahu wa ta'ala din ya so da kansa. Jama'a mun gane ko? Khairihi, mai daɗinsa, wa sharrihi, da mai ɗacinsa. Qala, sai mala'ika Jibril ce sadaqta, kayi gaskiya. Fa akhbirni anil ihsan, to ba ni labari me ake nufi da kyautatawa. Qala, sai ce an ta'budallaha, shine ka bauta ma Allah, ka annaka tarahu, kamar kana ganin Allah. Fa in lam takun tarahu, domin idan kai a gajiyawanka na dan adam baka iya ganin Allah, Allah bai halicci idan ka iya ganin sa ba, fa innahu yaraka, to ka sani shi Allah yana ganin ka, duk abin da kake yana jin ka. To ya yadda da wannan. Sai ce fa akhbirni anis sa'a, to ga inda magana take, to ba ni labari game da alkiyama, yaushe za a yi ta, yaushe za a tashi alkiyama? Kaga duk waɗancan Allah ya sanar ko? To amma sai ya ce ƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili, wanda ake tambaya, ni annabi kenan, bai fi mai tambayan sani ba. Wanda ke tambayan, mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili, wanda ake tambaya bai fi wanda ya tambayan sani ba. Ma'ana ai kai mala'ika Jibril ka san ban sani ba, kamar yadda kai ma baka sani ba. Ba in ya faɗa na cewa sadakata ba, ka yi gaskiya. To yanzu an zo logo area, kai kanka baka sani ba. Haka ya ce mishi. Ƙala, sai mala'ika Jibril ya shiru, kaga ya tabbatar da abin da ya faɗa gaske ne. Sai ce fa akhbirni an amaratiha, to ba ni labarin alamominta, me idan na gani alkiyama ta zo. Ƙala, sai ce an talidal amatu rabbataha, kaga baiwa wadda ba ta da komai, baiwa ce amma tana haihuwa uwar gijiyanta. Ma'ana mutum ne talaka, bai da komai, bai da kowa, bai san kowa ba, bai komai ba, sai a ga ya haifi ko sarki ko gwamna, ya haifi wanda shi yanzu ma shi yana mulkan shi, shi kansa da ya haife shi, kuma ga yana ta faruwa. Qala wa an tara hufata, sannan kaga huntaye. An ce hufata su ne wanda ba sa takalmi ba, al'urata kuma tsirara, wanda ba su da wani kaya na a zo a gani, wani kayan wani wuri ya rufe jikinsu, wani wuri yana waje. Al'alatu wanda suke talakawa, al'alatu shine fuqara, wanda suke talakawa. Ri'a sha'i, suna kiwon awaki, tumaki na gida, irin wannan tumaki da muke kiwo. Aikinsu shine ana ba su kiwo, ba su da komai, sai dai a ɗauke su su rinka kiwo ana biyan su, ko gidan kansu ba su da shi. Amma sai su wayi gari ya taɓawali na fil bunyan, kaga suna yin gasan gina dogayen gidaje. Wane ce na gina gidan biliyan 3 ne, kamar wani ranar da aka ba shi haushi kawai kyautan gidan miliyan 700, ya ce aje ya ba shi kyauta, sai me tsiya a ciki, sai me sai ci gaba da harkansa. Kun fahimta? To ina ma da ya gina ma Allah gida.
Ina ma da ya taskace a lahirarsa kamar haka. Allah ya sa ya yi fiye da haka, muna kyautata mai zato. Allah kuma ya masa albarka a dukiyarsa. To ya ce ita suna gasan gina gidaje. Daga nan magana ta ƙare, sun man talaka, sai tashi ya tafi.